Alright, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa cikin wannan bidiyon. A wannan bidiyon zan nuna mana step by steps yadda za ka sa trading journal ɗinka a cikin Rivet Bot, wanda akwai bidiyon da muka yi magana yadda ake creating strategy da trading plan. So kamar yadda kuke gani, ina da journal da ne guda ɗaya, wanda wannan bayan kayi ne za ka iya zuwa ka buɗe ka ga bayanan da ka sa da screenshot ɗinka na before and after. Sannan kamar yadda kuke gani, ga shi Riveter memory. Riveter will use the diary entry with your trading plan to improve future psychology, risk and strategy analysis. Wannan Riveter ɗin AI ne na Rivet Bot, wanda shi zai yi amfani da wannan data ɗin duk da ka baya yi analysis komai, sai ya gaya ma kamar yadda na faɗa a wancan bidiyon. So yanzu abu na farko, kana da add trade ko daga nan ko daga nan a cikin dashboard ɗinka, ko kana amfani da waya ko kana amfani da kwamfuta, duk abu ɗaya ne za ka gani. So idan ka samu add trade, zai fara kawo ka nan. So za ka zaɓi market ɗin da kai trading. So ni na yi trading misali indices, then ga indices da popular, zan zaɓi wanne ne trading, sai in ce Nasdaq ko tun na yi trading Nasdaq. Idan ma babu wanda nake so, zan yi adding custom one. Misali da na ce nan zan yi adding one, idan babu a cikin list zan yi adding, in babu features ɗin abin da na yi trading, zan yi adding ɗin shi a cikin nan. So idan na zo nan sai in ga ok, zai tambaye ni contract da na yi amfani da shi, right? Is it mini or NQ mini ko waye da sauransu. So ni na yi amfani da normal Nasdaq ne, normal Nasdaq ne, ba I mean ba mini contract ko abun nan ba. So normal Nasdaq, ba futures ɗinsa ba. Misali sai in ce short, da yana wani session na yi London, sai in so nan. Idan na zo nan wajen zan sa entry na ko inda na shiga wannan trade ɗin. Misali za ka duba dama lokacin da ka shiga trade, dole kana da inda ka shiga entry ɗinka. So entry price ɗinka a nan wajen shi za ka je ka sa. So misali sai mu sa 29425.53. So sai menene stop loss ɗinka? Stop loss ɗin da ka yi amfani da shi, a ina ka sa stop loss ɗinka? Menene stop loss ɗinka? So stop loss entry ɗin, ba wai percentage na stop loss ba, entry price level ɗin wanda yake akan price level naka. Sai ka sa entry price ɗin, sai ka da 116. Idan ma ka sa shi ba daidai ba, zai dinga gaya ma a nan wajen. So zai gaya ma cewa zina ga plan adherence naka. Tunda kanka ɗin zai dinga gaya ma in ma ka yi following plan ɗinka ko ba kai ba. To yanzu za ka sa target ɗinka. Ina ne target ɗinka? Sai ka ɗauko target ɗinka sai ka sa. Misali 2, kaga kuma yana sawa ya taɓa. So yana nuna ma cewa in ma ka yi abu ba daidai ba, saboda dama sai ka yi creating trading plan da strategy ɗinka already. Za ka ajiye shi yanzu yana nan. Yanzu ba ruwanka da kai ta yawo ka je trading plan ɗina yana waje kaza, strategy na yana waje kaza da sauransu. So kaga sai position sizing na yi amfani, sai ka sa lot size da ka yi amfani da shi. Misali 1.5, risk 1%, commission in an ɗauki commission ne, idan akwai commission da aka ɗauka a trade ɗin da ka shiga za ka sa, idan ma babu za ka sa. So misali saboda zai calculating wannan profit ɗin naka da za ka zo ka sa based on wannan zai ma. So akwai inda za mu zo insha Allah za mu yi bayanin wani feature shi ma za mu ga mai dalilin da irin wannan. So kun ga plan reward profile ga shi 3.75 RR indexation point wanda aka samu based on wannan da ka sa. So dole sai ka sa daidai, ya gaya ma already ga RR ɗin da ka samu. So kaga sai ka tafi ga strategy. Ka yi creating strategy naka kamar dama yadda muka yi, akwai bidiyon da muka yi bayani yadda ake strategy. Then sai ka zo ka sa setup ɗinka ko H4 internal range dash changing the state of delivery. Sorry, higher time frame, abun nan shine a nan. Then setup type, 5, wato kalar setup ɗinka, market structure shift and fair value gap. Depends on kowane irin abu kake yi, entry reason ɗinka, sai ka zo ka sa entry reason naka nan. Za ka sa reason, ba dole sai ka abun nan ba. Ko da Hausa ko da me ka rubuta, kai za ka zo, ko da wane yare, kai za ka zo ka karanta abunka. Then confirmation used, kai za ka zo ka sa abunka a nan wajen, right? Kaga yanzu kamar confirmation used ina a nan, ai na gan shi a nan wajen misali. Shine same kusan abin da yake a nan ko setup type ɗin of setup naka. Na ga type of setup ɗina kaza, ta yiwu ba wannan ba ne ya faru, amma kuma confirmation ɗin ka yi amfani da shi irin wannan. So kaga zan sa ni da entry da confirmation duk abu ɗaya ne misali. Narrative ɗinka draw on liquidity kenan, ina price yake tafiya. So previous day low shine narrative ɗin. Entry reason, gane, let's say bari mu gwada yin wani abu don ku gani. Gani? An samu market structure shift ko da fair value gap a 5 minute time frame. Kun ga da Hausa na rubuta abina, zan iya zuwa in ga kayana hankali kwance, kuma da shi Riveter zai ma amfani, ba ka da wani damuwa. So sai ka zo yanzu ka ga nan ya zo emotion ɗina. Me emotion ɗina lokacin da na shiga trade? Sai in zaɓa hankali na kwance yake, confident, neutral, ko na ji tsoro, ko FOMO, ko angry. Na gani? So let's say neutral, confidence ɗin. A shi neutral ɗin, wannan confidence ɗin naka za ka yi rating nashi daga 1 zuwa 10. Ya yake ƙarfinsa shi kanshi? Ya ƙarfin wannan yadda kake ji a wannan lokacin? So trend confirmation wannan wani abu ne da kun yi creating ɗinsa a lokacin da ku trading strategy naku da plan. Daga nan yake ɗauko wannan maganganun. Sai ka ce ehen, ka yi following, ehen, risk define R minimum. So shi kenan, kun ga plan adherence ɗinka 100% ya haɗu. So ka yi following rule? Yes. In baka yi ba za ka sa no. Idan ka sa, ka ga user flag ya fito ma, wani abu ya yi broken, over leverage, revenge trade, chase entry, waye waye, kaza kaza za ka zaɓa. So in baka zaɓa, za ka je misali chase entry. So sai ka tafi. So sai ka zo yanzu profit ɗinka, wannan trade ɗin da ka zo gama, me ya faru? Exit price a inda ka yi exiting. Ai can target ɗinka ne daban, saboda tana iya yiwuwa ka zo ka yi break even ko wani abu. So dole ka nemo da exit price ɗinka inda ka fita daga cikin trade ɗin. Saboda in ka ce inda ka fita, to ai kamar TP ne ko? A'a, ai dole za ka sai ta TP, ba ko da yaushe kake sai da TP kuma TP ya ci ba. So wani lokacin za ka zo ka iya fita a break even, ko kuma kawai ka ga wani abu da ba shi ba ne ba, sai ka fita a SL, ko ka yi break even, SL ɗin ya zo ya taɓa wani abu dai like this. So for more clearance, ka tuna duk wannan datocin da kake sa, kamar kana koya wa personal AI coach Riveter ɗinka yadda zai fahimci me kai gaba ɗaya. Then outcomes ɗinka, profit or losing. So misali, let's say loss ko? So kaga loss ɗinka ko RR achieve. So kaga yanzu idan zai lissafa RR ɗinka yanzu, kaga ka yi achieving RR, amma kuma still ka zo kana losing. Kaga wannan ya ɗauki lissafin wancan target ɗin naka da ka sa a lokacin da kake ciki a cewa ga target ɗina ga kaza, kawai don yin lissafin RR target ɗinka ne. Ba wai don ka yi achieving wannan RR ɗin ba, amma net PNL ɗinka shi zai sa faɗuwar da kai da inda ka fita daga wannan trade ɗin, daga nan zai fahimci wannan abubuwan. Then outcome satisfaction, ya ka ji, how satisfied you are outcome ɗin, calm, confident, neutral, lokacin da ka ji da ka gama trade ɗin, outcome ɗinsa, ko winning ko losing, me ka ji a wannan lokacin shi ma matters. Sannan sai ka yi rating ɗin shi shi ma zuwa 5 to 1 to 5 outcome, sai kai next. So yanzu a nan sai ka zo ka ɗauko Abun nan trading, sai ka je ka ɗauko, me yake da suna, before and after ɗinka, sai ka zuba su a nan wajen. Za ka iya replacing hoto in ka yi mistake, then sai ka yi saving trade naka. Kun gani, trade save successful, and Rivater zai amfani da wannan trade ɗin a nan gaba, ya kula da performance ɗinka na nan gaba, analysis ɗinka, journal ɗinka, sai ma summarizing and risk coaching, ya koya ma risk ɗinka da yadda yake. In da wani trade ɗin da kai ranar za ka iya ƙara adding, in babu yanzu za ka yi haka ka iya view journal ɗinka. In ka zo za ka ga gasu, ga date, ga shi mai losing, ga mai winning. In ka haka za ka buɗe ka ga maganganun da kai. Kun ga reason saboda na ga waye duk yaren da ka rubuta shi da shi da shi zai dawo maka. Wannan shine simple way da za ka yi trading journal. Na gode, sai mun haɗu a bidiyo